بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na wannan littafi, littafi babba, littafin Riyadus Salihin, wallafa babban malami Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, mu kuma ya amfane mu da shi. Karatunmu na ƙarshe muna cikin karatu ne a babi wanda babi na 65, wanda yake magana akan zikrul mauti wa qisaril amali, babin da yake magana akan tuna mutuwa da kuma rage buri. Mun karanta hadisai ɗaiɗai har guda 579 wanda da 78. Yau za mu tashi 579. Hadisi na 579, malam ya ce wa anhu qala, ay wa an Abi Hurairata qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min dhikri hadimin ladhati, yani al-mauta. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abi Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min dhikri hadimin ladhati, ku dinga yawan tuna mai yanke jin daɗi, ku dinga yawan tuna mai yanke abin da ke yanke jin daɗi. Sai ce ya'ani al-maut, manzo Allah yana nufin cewa ku dinga yawan tuna mutuwa. Wannan hadisi Tirmidhi ne rawaito shi. To wannan hadisi za mu fahimci abubuwa daga cikinsa. Akwai wata ruwaya da take cewa ta akthiru min dhikri hadimin ladhati biddal, ku dinga yawan tuna abin da ke rushe jin daɗi. Wata ruwaya kuma bidal hadhi bidal hadimin ladhati, ma'ana abin da ke yanke jin daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa ita wannan mutuwar mu dinga yawan tunata, mu dinga kuma yadda cewa duk yadda rayuwa ta yi mana daɗi, wata rana sai an zo ba mana. Kamar yadda duk yadda ta mana ɗaci, wata rana sai ya zamto ba mana. Su da haka a cikin tuna mutuwa akwai daidaituwar bawa. Bawa yana zama akan layi ingantacce, bawa yana zama akan hanya madaidaiciya a sanda ya zamto yana yawan tuna mutuwa. Amma daga sanda bawa ya zamto cewa babu ruwansa da mutuwa, baya tuna mutuwa, bai damu da mutuwa ba, balma baya tsoron mutuwa, to a lokacin zai zamto cewa ya bawa duniya gaba, ya bawa burika gaba. Ko da yaushe kawai damuwarsa duniya, me zai samu duniya, me yake nema duniya, ba damuwarsa Ubangiji ba, ba damuwarsa abin da zai tarar lokacin mutuwarsa ba, ko kuma abin da zai tarar a bayan mutuwarsa. So don haka abin da yake da kyau mutuna, manzo Allah sallallahu da yake faɗa yake cewa mu dinga yawan tuna ita wannan. To babban abin tunawar a karan fari shine tuna cewa shi jin daɗin mu neme shi ta hanyar da ya kamata. Shi ne farkon aiki, wato a fara neman jin daɗin ta hanyar da take halattacciya. Domin idan ka nemi jin daɗi ta hanyar da bata halatta ba, to ka fara karya ƙa'ida tun a farko. Da haka wannan jin daɗin zai zamto maka masifa ranar alkiyama. Shi yasa Umar yake cewa Yana abin da ya fi jin tsoro a gidan duniya sanda yake wara'u, yake zama cikin zuhudu da wasu abubuwan, baya more rayuwa, baya zama a katon gida, baya zama a guri wanda yake mai ni'ima da yawa. Da aka tambaye shi meye ne hikimarka ta wannan tsantseni haka, sai ce ina tsoron kan na mutu in je gurin Allah, Allah ya sanya ni cikin waɗanda zai cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Allah ya ce kun tafi da kyawawan ayyukanku a rayuwarku ta gidan duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi, kun more a cikin ita wannan rayuwar ta ku ta gidan duniya. Don haka fal yawma tujzauna azabal hun, yau za a sakan ya muku sakamako wanda yake na wulakanci, sakamako wanda yake na kaskanci, za ku dandana shi yau. Duk abin da ku ji na gidan duniya na jin daɗi, wannan ya riga ya ƙare. Yau kuma za ku zamto cikin waɗanda za su ɗanɗana kuɗinsu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. So da haka ko da yaushe bawa ya tuna duk abin da kake nema, wannan abin yana da limit. Ko idan shi wannan abin bai da limit, to kai kana da limit. Za ka gina gida na miliyan 500, bai zamto cikin haramun ba in dai bai zama albazaranci ba. Ka je ka hukunta da albazaranci, in ya zamto albazaranci to mun sani wala tubaddir tabdira. Wannan gidan za a baka garanti cewa wannan gidan life, me ake cewa, life span ɗinsa, life, haka ne ko? Ga engineers nan, life span ɗinsa shekara 100. To kai taka life span ɗin fa shekara nawa ce? Don haka ka gama gina gidan duniyar ka tafi ka bashi. In ka neme shi ta halal ba zai dawwama ba, in ka neme shi ta haram ma ba zai dawwama ba, kamar yadda kai ɗin ma da ka nema ba za ka dawwama ba. Duk abin da ka nema ta hanyar haram, wata ran sai ka nemi ina ma a ƙwace shi a bakka da imani, ko ba za a ƙwace ɗin ba. Da haka wallahi bayan Allah, babban jin daɗi a gidan duniya ya zamto na halak ne jin daɗi. In ya zamto na halak ne, to shine baka nadama a cikinsa. Ka tambayi waɗanda suke rayuwa ta jin daɗi, ta tamore. Duk sanda wani ya je tsokano tsiya, ya je ya ji daɗi na wasu mintuna, na wasu mintuna 10, na wasu mintuna 20, na wasu awa, na wata awa ɗaya, daga sanda ya gama wannan jin daɗin nasa, daga lokacin yake fara baƙin ciki. Da haka abin da zai ji a ransa a lokacin ba daɗi ba ne ba, ba nishaɗi ba ne ba, baƙin ciki ne wanda zai mantar da shi daɗin da ya ji. Kawai zai dinga tuna cewa yanzu fa ko ba komai an rubuta min zunubin nan a cikin littafi, zai tarar da shi gurin Ubangiji. Da haka za mu nemi jin daɗi, mu nema ta hanyar halak, sai ya zamto mana mai albarka. Sannan idan ma mun nema ta hanyar halak ɗin, mu dinga yawan tuna mutuwa, mu tuna cewa ita ce mai yanke wannan jin daɗi. Wata ran sai ta zamto mana, ta zo ta ɗauke mu, mun shirya ba mu shirya ba, dukiyar tamu tana nan ba ta nan, mu ɗin dai ba za a ban mu ba. Wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil bina wa fil banati. Abinda muka tara na halak da na haram, haka za a zo a rarraba shi a cikin ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata. Mu ba ma nan, mun zama aikin banza, ba ma nan. Min shari a cikin wancan kasidar ta Salaisal Garibu Gariba Shami wal Yamani yake cewa sai kawai a waye gari matarka da kake ji da ita, amaryarka, ta je ta nemo wani, yau shine mijinta, ta ɗora shi akan mulkin dukiyarka da ka dinga tarawa kana kakin aikin alkhairi, sai matarka ta bashi. Motarka da kake ba wanda ke hawa sai kai, sai ta bashi mukullin. Yanzu ta manta da kai, shi take so. Zaka baka da wani mutum wanda zaka ce ga wani mutum nan wanda zaka faranta wa ko kai masa wani abu, in dai cikin saban Allah ne, face wannan mutumin shi zai fara juya maka baya tun a gidan duniya. ‘Ya'yansa ya ce ta mai da ‘ya'yana su zamto bayi ga shi wannan mutumin wanda sanda kake rayuwa bai isa zo inda kake ba. Kwanan nan wani abu yake trending, aka sa wani hoto, ko sharrin 'yan social media ne ko gaskiya ne, wani ƙaramin hoto haka aka sa, ake cewa wai mata ce da wani mutum, babu ba kama mutumin. In ka gansu dai kawai za ka san cewa ita matar lamba 1 ce, shi kuma ya kai kusan lamba 10 haka ne, can ƙasa yake da shi, yana can ƙasa. Sai ake cewa ai mai gadin gidanta ne ta aure shi bayan mai gidanta ya mutu.
Mai gadi fa wanda ke buɗe masa gate ya faɗi ya ce sanda zuwa Alaji, ya ce a dawo lafiya Alaji, a zage shi a ce me yasa kai kaza, kar a sa me yasa kai kaza. To sai ya ce wannan mutumin yau ya faɗi ya mutu, yana faɗuwa yana mutuwa kuma shekara ɗaya wata ƙarasa ba, ko ta yi ko ba ta yi ba, za ta zo ta auri wani mijin. Za ka me burinka, me jin daɗinka? Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza dhahaba thuluthul layli qama, idan ɗaya bisa ukun dare ya ƙara ya wuce, sai manzon Allah ya miƙe sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullaha, ku ambaci Allah. Ja'atir rajifa, ku sani busa ta farko ta zo, tatba'uha rajifa, busa ta biyu kuma tana bayanta. Ja'al mautu bima fihi, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta na masifa da bala'i. Ja'al mautu bima fihi, ga mutuwa nan ta zo, ga mutuwa nan ta zo, ya ku bayan Allah. Qultu, wata ran sai nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni ukthiru salata alayka, ni ina yawan yi maka salati ya manzan Allah. Fa kam aj'alu laka min salati, wani gwargwadon me ya kamata in sanya maka cikin ibada ta dare? Ma'ana gwargwadon awa nawa ko minti nawa ya kamata in ware kawai in dinga yin salati? Qala, sai manzan Allah ya ce masa, ma shi ita, duk abin da ka ga dama ka yi. Qultu ar-rubu'u, in raba daren huɗu in baka ɗaya. Kun gane kuwa? Idan zan yi ibadar awa ɗaya, to in ware minti 30 kawai na salati gare ka ne? Ƙala ma shi ita, annabi ya ce abin da ga dama. Fa in zitta fa huwa khairun laka, amma in ka ƙara to hakan ya fi maka alkhairi. Qultu, sai na ƙara cewa, in ji wa kenan? Ubayyu. Sai na ƙara cewa, fa nisfu, to manzo Allah, in raba daren nawa biyu, in baka rabi na salati ne, rabin kuma in yi sallah da karatun Alqur'ani. Ƙala, sai ya ce, ma shi ita, duk abin da ka dama. Fa in zidta fa huwa khairun laka, amma in ka ƙara to ƙarin ya fi maka alkhairi. Qultu fa thuluthaini, to manzo Allah, tunda an yi haka dai yanzu in raba daren nawa gida uku, in baka gida biyu, ni in ɗauki gida ɗaya, shine thuluthaini ko? In ɗauki gida ɗaya ni in yi tawa, gida biyu kuma in taimaka salati a ciki. In zan yi awa ɗaya, sai raba awa ɗaya gida uku, minti nawa kenan? 20 20. Sai na yi minti 20 ina sallah, minti 40 kuma kawai in zauna in ta yi wa annabi salati, in taimaka salati ya manzan Allah. Ƙala, sai manzan Allah ya ce, ma shi ita, in ka ga dama. Fa in zitta fa huwa khairun laka, amma in ka ƙara to hakan ya fi maka alkhairi. Qultu, sai na ce, aj'alu laka salati kullaha, to manzan Allah, in sanya maka sallata gaba ɗaya ta zamto kawai salatin ka ce? In sanya maka sallatawa, qiyamul lailin tawa gaba ɗaya kawai in zauna in taima salati? Kala, sai manzan Allah ya ce, idan ku kai haka, tukfa hammaka, to za a kare ka duk wani bakin cikinka, za a isan maka duk wani bakin cikinka. Mun fahimta ko? Wa yughfaru laka dhanbuka, kuma za a gafarta maka zunubanka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa yawan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati yana cikin abin da ke kankare wa bawa zunubi, yana cikin abin da ke sawa bawa nishadi, yana cikin abin da ke yaye wa bawa bakin ciki. Wata falala kenan ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan Allah mu yawaita salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wa'annan hadisai ne, wannan hadisi ne, waccan aya ce da take kwadaitarwa akan hadisi. To ga kuma sharhin ayar da hadisi, shine wannan hadisin na Ubay ibn Ka'ab wanda yake tambayar manzon Allah, yaya zan yi tunda ina tashi da daddare, ya ya kamata na yi? In raba dare na uku in baka kashi ɗaya na salati ne wannan? Annabi ya ce in ka ga dama ka yi hakan, amma in ka ƙara shi maka alkhairi. To in raba biyu, sai in ka ga dama ka raba, amma in ka ƙara shi maka alkhairi. To in raba ukun baka biyun ɗauki ɗaya, in ka ga dama ka yi hakan, amma in ka ƙara ya fi maka alkhairi. To manzala, tunda an yi haka kawai ni na haƙura, zan baka daren nawa gaba ɗaya in ta yin salati a ciki.
Sai annabi ce to idan tukfa hammaka, idan kai haka to a lokacin za a isar maka duk wani bakin cikinka, duk wani fargabarka, duk wani tsoronka, duk wata damuwarka za a isar maka ita a lokacin nan. Wa yughfaru laka dhanbuka, kuma a gafarta maka zunubanka. Da haka ƴan uwa, mu dinga yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dinga yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu daina. Idan mun ji an kira manzon Allah, mu maza mu amsa sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma salati ne wannan, shi ma salati. Shi yasa malamai, Imamu Shafi'i ne ko Albani, a cikinsa akwai wanda yake faɗin cewa ahlul hadithu humu ahlun nabiyyi wa illam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Wai malaman hadisi su ne sahabban manzan Allah, domin ko da ba su zauna sun abotaci rayuwar manzan Allah ba, to kullum suna cikin abotakar numfashinsa, maganganunsa. Kullum aka zauna mambarin hadisi sai a ce ƙala rasulullahi, sai malata su ce mai sallallahu alaihi wasallam, shi ma mai karatu ya ce sallallahu alaihi wasallama. A hadisi ɗaya ko kuma a karatun da za a yi a tashi, ba za ka iya ƙirga so nawa aka kira sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai kai masalati ba. Da aka san da ka zauna aka karatu da kai aka tashi, a cikin karatun awa ɗaya da za a yi da kai na hadisi, za ka yi wa annabi salatin da kusan guda nawa ba, kai kuma Allah zai maka ninki goman abin da kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka mu yawaita yin wannan, kan mu dinga yin rowa, kan mu dinga yin rowa, domin manzan Allah ya faɗa cikin wannan hadisin ko cewa wannan amin, hadisin amin ɗin nan, amin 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 na hawa mambari. Aka ce manzo Allah ka hawa mambari ka ce amin na ɗaya, amin ta biyu, amin ta uku, me ya faru? Ce mala'ika ne ya zo mun ya yi addu'a, ya ce Allah ya ce in yi addu'a duk wanda ya rayu da babansa da babarsa har suka mutu bai yi musu abin da za su ce Allah ya maka albarka ba, idan Allah ya sa shi cikin wuta kar a yau baki baki da shi, ce ne amin. Annabi ya ce amin. Na biyu, duk wanda Ramadana ya shigo har Ramadana ya fita bai yi abin da za a gafarta masa zunubansa ba, in ya fada cikin wutar jahannama shi ma kar a yau baki baki da shi. Annabi ce ne amin, ya ce amin. Sai ce na uku, duk wanda aka ambace ka bai maka salati ba, duk wanda aka ambaci manzon Allah bai masa salati ba, to shi ma yana cikin waɗanda yake aikata mummunan laifi, wanda in ya fada cikin jahannama annabin ya ce kar a yo baki baki da shi. A addu'ar mala'ika Jibrilu, amsawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu dinga dagewa, mu dinga yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai za a nuna wa mutum shine in za ka yi masa salati akwai ladubba, akwai ladubba. Na daidai, baka da buƙatar sai kai adadi, baka da wannan buƙatar sai ka sa wani adadi, zan wa annabi salati 200, 500, 1000, 3000, baka da buƙatar wannan. Kawai kai masa salati iya mastata'ata, gwargwadon damar da ka samu kawai kai ta yi. Kana tafiya ne yi, kana zaune ne yi. Sannan kuma wanda ya fi abin da ya fi abin da ya fi, kai ƙoƙarin kamanta wanda aka yi wa manzan Allah tun yana rayuwarsa. Wanda ya fi, kai ƙoƙarin kamanta, kai ƙoƙarin yin wanda aka yi a gaban manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam tun yana rayuwarsa, wanda shi da kansa ya gaya sahabbansa. Sanda Allah ya kawo ita wannan aya din, inna Allaha wa mala'ikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya rasulullahi, mun san yaya zami maka sallama, shine mu ce assalamu alayka ya rasulullah, to amma ya zami maka salati? Sai ce to ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid ba fil alamin. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ku faɗi wannan salatin. Wannan direct stamping ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kirkiro naka kayi, kuma babu wanda ke da hurumin da zai ce maka kayi haramun, ka zama dan wuta, ka zama dan kaza dan kayi wannan. Ijtihadi ne, in Allah ya amsa maka shikenan. Mun fahimci magana ko? Mun gane ko? Da haka idan wannan babin sa babin ijtihadi ne, kai ijtihadin abinka kawai kai abinka, amma dai wanda ke da tabbacin shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sannan kuma in za mu yi, mu guji idan wani ya ji, mu guji riya. Ita riya tana bata aiki. Mu guji kuma as-sum'a, Shine kayi abin wani bai san kayi ba kuma ka bashi labari, shi ma wannan yana ɓata aiki. Kar mi dan wani ya ji, kar mu hana wani bacci dan zami, kar mi wani abu makamancin irin wannan dan kawai wani ya ji abin da muke yi. Duk abin da kake yi wa Allah, to Allah ba kurma ba ne ba, Allah ba makaho ba ne ba. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mai ji ne shi, mai gani ne shi. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san hatta abin da kiraza suke boyewa, Allah ya san wannan abu. Da duk ayar da kai masa zai karɓa. Wata rana manzo Allah ya wuce, Umar yana sallah, ya daga muryarsa da daddare, sai ya wuce ta gaban Abubakar, shi ma yana sallah, shi kuma ya kasa da muryarsa gaba ɗaya. Aka ce da Umar, "Me yasa kake daga muryarka kai a cikin sallah?" Ya ce, "So nake kowa ya tashi." Kai kuma fa? Shi ma faɗi ijtihadin sa. Annabi ce, "A'a, to abin da za a yi a sassaita, kai Umar ka rage muryarka, kuma ka dan daga muryarka." Ma'ana ka daga muryarka, ka jiyar, ka yi abin da za ka iya yi na sallah, ba sai ka hana wani bacci ba, ba sai ka zauna abin da wani yake. Mahallin shahid ne na cikin wannan abun shine duk sanda kake yi wa Allah ibada, to kai ƙoƙarin kai ruwata akan wani ya gane kana yi. An fahimta? Mutane ba za su yi maka shaida ba, Allah shi zai maka shaida. Idan Allah ya maka shaida kuma, shi zai sa mutanen su yi maka shaida, ko suna so ko ba sa so. Da haka daga sanda ka ce duk sanda za ka yi ibada sai ka sa shaida a cikin mutane, wannan shaidar ka ne, da shaidar ka da shaidar Allah, wanne fi cika shaida? Shaidar Allah ta fi cika shaida sama da shaidar ka. Da haka wannan mutanen da kake yi don su, sai Allah ya sa musu tsanarka, ya zubar da darajarka idan su. Amma in dai shi kake yi, sai ma a ki ganin abin da kake sai ka bar duniyar. Sannan Allah ya sako da wani abu, sai ai wane wannan, ai abin wane ne, ai wane wane ne, ai wane wane ne. Sai bayan baka nan ma sannan za a dinga tuna wane ne kai, girman ka ya dinga fitowa da wasu abubuwa makamancin irin. Za ka da abin da za mu yi, mu yi don Allah, kan mu yi don wani, kan mu jiyar da wani, kan mu sanar da wani. Wanda muke yi don shi din ya san muna yi. Hadisi na gaba ko kuma babi na gaba, babi na 66, babu istihbabi ziyaratil quburi lirrijali wa ma yaquluhu az-za'iru. Babu istihbabi ziyaratil quburi lirrijali wa ma yaquluhu az-za'ir. Babin da zai yi magana akan mustahabbancin ziyartar makabarta ga maza, wa ma yaquluhu az-za'iru, da kuma abin da wanda ya je ziyara makabarta zai faɗa, wato addu'ar da ake kenan idan an je makabarta. Makabarta ko kuma alƙubur da ake cewa jam'i ne na alƙaburu. Alƙaburu kuma kamar yadda muka sani shine yana daga cikin abin da Allah ya karrama ɗan adam da shi. Abin da Allah ya karrama ɗan adam da shi shine yana cikin hususiyar ɗan adam cewa duk sanda ya bar duniya, to ana ɓoye shi ne a cikin ƙasa, ana sanya shi ne a cikin ƙasa. Shi yasa Allah ya faɗe ta kai tsaye, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, kuma cikinta muke maida ku idan kun mutu, kuma daga cikinta za mu taso ku dan alkiyama, mu muku wani tashin na daban, ba wancan yin na farko ba. Taratan ukhra kenan, sai mu muku wani tashin na daban, shine mu koro ku ta filin mahshar a ranar da kenan za a dawo maka da komai naka. Duk abin da ƙasa ta ci sai ta dawo da shi, sai ta yi amansa, sai ta dawo da shi yadda yake, yadda kake haka za a tashe ka. Gemunka in ta cinye sai ta dawo da shi, haƙorinka in ta cinye sai ta dawo da shi, fatarka in ta cinye sai ta dawo da ita, ƙashinka in ta cinye sai ta dawo da shi. Haka Allah ya alƙawari, kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina. Sai Allah ce me? Yace kamar yadda muka halitti, kamar yadda muka kage halittar farko, halittar ka tun farko kenan, nu'iduhu, haka za mu dawo da kai. Wa'adan alaina, wannan alƙawari ne gare mu, wannan mun yi wannan alƙawarin sai mun dawo da kai yadda kake. Shekara 1000 da za ka yi a cikin ƙasa, shekara 10,000 da za ka yi a cikin ƙasa, ko shekara miliyan nawa kai a cikin ƙasa, duk abin da ƙasa ta gama da kai sai an dawo da kai yadda kake. Haka Allah zai dawo da kai, ba abin da za a wannan ɗinka. To kaga na cikin hususiya da Allah bai wanda Allah ya wa ɗan adam. Mun ji zaka iya ijtihadi dai ka ce la Allah an fara yin kabari ne tun zamanin Annabi Adam, sanda aka yi wannan abin na 'Ya'yansa ɗin nan, Ƙabila da Habila ɗin nan, ko wanda yake cewa ta yana zan binne ɗan uwana, kaifa uwari sau'ata akhi, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sau'ata akhi, fa asbaha min al yake cewa da ya kashe shi, bayan ya kashe shi din, sai dinga kuma ya zai da gawar tasa yanzu. Sai Allah ya aiko da hankaka, hankaka ya zo ya tona ƙasa ya sa ɗan uwansa ya binne. Sai ya kalli wannan abin da hankaka, da ta kallon hankakan nan, tunda Allah ya faɗi hikima aiko hankakan dama, an aiko hankakan ne dan ya koya masa yadda zai binne wannan ɗan uwan nasa. Da haka sai shi sa faɗa wanda ya faɗa a cikin aya ɗin, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi. Me yasa? Li yuriyahu, dan ya nuna masa kaifa yuwari sawata akhihi, yadda zai ɓoye ga wadan uwan nasa. Da yayi sai yake cewa ka aka ji kuma lalatar ya a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurabi, yanzu ni sai in kasa zama kamar wannan hankakan, na kasa tunanin da zan yi in binne wannan gawar, amma ga hankaka ya zo yayi abin da ni na kasa. Wannan duk wani abu ne wanda in saha, amma shi dai Allah ya ba mu wannan labarin. Wasu malaman suka tafi akan cewa wannan shine asalin kabari, tun daga lokacin aka fara kabari. Wasu suna ganin cewa a'a, mutanen Banu Isra'ila su suka fara yin kabari. Ala ayi hal dai, kabari dai shari'a ce, ai kabari din kuma zuwa abin ne mutum shi ma shari'a ce ta musulunci, domin manzo Allah ya faɗa haqqul muslimi alal muslimi khamsun, ko raddu salami wa iyadatul maridi wa tashmitul aqisi wa wattiba'ul janaizi, sai me? Sai me? Na'am, na'am, wa ijabatu da'wa, ko wa ijabatu da'wa, barakallahu fikum. Wannan haƙƙin ɗan adam ne. Raddu salami, sai ka mai da sallama, ko kana kinsa, ko kuna gaba da shi, ko ya auri budurwarka, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Sai dai in ka ce wa alaikum assalam, ka ce tsinanne, wannan kuma hukuncin sa daban, ka yi masa giba bayan baya nan kenan. Da haka raddu salami wa iyadatul maridi, da duba mara lafiya, ko wattiba'u janaizi, da kuma raka gawa. In aka yi mutuwa, fardu kifaya ne, dole sai an samu wasu sun tsaya akan wannan gawar daga shirya ta zuwa binne ta. Wannan dole sai an samu. Idan wasu sun yi, saqata anil baqina, in kuma ba wanda yayi, to kowa ya zunubi ga baki ɗayansu. To a nan hadisin da za mu fara karantawa shine hadisi na 581, hadisin Buraidata radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da na hane ku ziyartar makabarta, fazuruha, to yanzu ku je ku ziyarce ta, babu komai, an yafe mu. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin faman arada an yazura al-qubura falyazurha, duk wanda yayi nufin ziyartar makabarta, falyazurha, to ya je ya ziyarci wannan makabarta din, fa innaha tudhakkiruhu bil akhirati, domin ita wannan makabarta din za ta tuna masa lahira. Malamai sukan ce da farko bayan zuwan musulunci an hana kowa ziyartar makabarta. Me yasa aka hana kowa ziyartar makabarta? Saboda ɗabi'un da suke jikinsu na jahiliya, da kuma yadda suke mu'amala da kabarin idan sun je, da kuma irin kalaman da suke faɗa akan kabari ɗin, wanda kalamai ne tun na jahiliya. To musulunci kuma ya zo sabo, ya zo da shari'arsa da yadda yake so a yi komai, shi sa to sai aka hana kowa ziyartar makabarta. Kawai an binne mutum, an binne shi, ba ne koma makabarta. In kaga mutum a makabarta, binnewa ya je, da an binne ya ba makabarta, shi kalas, in ta al'amari. To sai ya ce yanzu kuma an ba ku dama, fa zuruha, ku je ku ziyarce ta, saboda yanzu kun samu wayewa ta addinin musulunci, kun san shari'ar musulunci, kun san yadda ya kamata ku yi, kun san kaza. Da haka yanzu an ba ku dama ku je ku ziyarci ita wannan makabartar. Amma ku tuna, ka ku manta can ga abin da malai ya ce istihbab ne, mustahabbi ne. Amma mustahabbin gasuwa Lirrijali gawa, lirrijali ko ga maza. To mata fa, ziyartar makabarta? Malamai suka ce idan an kuɓuta daga rauni da wasu abubuwan, ba wani abin da hakan zai haifar na matsala a cikin addini, to ala babil ibaha sai su je yanzu, za su iya zuwa. Amma inda akwai wani abu, to su a gurinsu bai kai mustahabbi ba, kar su je kawai. Su a gurinsu ya zamto cewa haramun ne, ba za su je ba. Amma in an kuɓuta daga duk irin wa'annan abubuwan, to za su iya zuwa yanzu ala babil ibahati lal istihbab, akan babin akan halak ba mustahabbi ba. Gane halak shine kawai abin da kayi kayi shikenan, ba wani abu. Shi kuma istihbab an so kai, idan kai za a baka wani abu na lada. Faman arada an yazura al-qubura, duk wanda ya so ya ziyarci makabarta, falyazur, to ya je ya ziyararsa. Fa innaha tudhakkiruhu bil akhirati, domin ita wannan makabartar da wannan ziyarar suna tuna masa lahira. Babu wanda zai je makabarta face ya tuna lahira, babu shi. Wato inda muna ɗaukar izina a iyakan makabarta, a iyakan makabarta, wato da ba haka muke ba. Za ka je ka kabarin wane, kabarin wane, kabarin wane. Idan aka shekara kaza, in an ce ka nuna kabarin babanku, sai ka ga kamar ne ba ke zama maka aiki, sai kun yi musu da wani wata ran. Ka ce wannan ne, ce a wallahi ba shi ba ne, wancan ne. A'a, shi ne wannan, har shaida ne. Karewa shaida, shi na kabarin ya mutu. Har akwai ginin da ya wuce ginin dan adam, to shi na cikin kabarin ya mutu, balle shaidar da kai. Ka kalli rayuwarka, kai tsaf, ka tsaya cak, ka kalli rayuwarka, ka ganka. Nawa aka yi irin ka da suka fi ka duk abin da kake kallo, duk abin da kake ganin naka ne, kana da shi, ka mallake shi. Kyau ne, kuɗi ne, karatu ne, mulki ne, kai koma menene kake ganin cewa ka mallake shi, an yi waɗanda baka kai girman farcensu ba a wannan baiwar. Yau suna ina? Suna cikin kabari. Wa yake iya gane kabarinsu da wanda ba nasu ba? Zaka idan ka ji ana cewa gidan alhaji wane ne nan, da an zo a ce nan da mai kuɗi ne, a rayuwar duniya ce. Amma da an tafi makabarta, ba a gane talakan, ba a gane mai kuɗin. In kuma ka isa, ka je ka ɗauki kanka ka kai makabarta, ka iya gano kabarin mai kuɗi da kabarin da mai kuɗi ba. Ka kalari da an gina an sa tiles, ba kuɗi ke sa a yi wannan ba, ba kuɗi ke sa a yi wannan ba, jahilci ke sa a yi shi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da harshen, kun gane ko? Yawa, shi wannan ginin da ake yi a kabari ba kuɗi ke sa a yi shi ba. A yi gini a sa signboard, ba kuɗi ke sa a yi shi ba, jahilci ke sa a yi shi. Jahilci ke sa a yi shi, ba kuɗi ke sa a yi shi ba. Don an hana kar a yi gini a kan kabari, kar a ɗaga kabari ya wuce ɗani ɗaya, ka a ɗaga shi a sa shi ya tuntum ɗin nan. Ai ka san wani in zai binne ba, shi sanda zai binne yana ganin darajar na cikin kabarin ne. An gane ko? Ubana ne fa, sai a tula. Sirkina ne fa, a tulo. Malam, miko, miko, miko. Gani yake kamar ƙara ɗaga kabarin kamar wani ƙarin wata daraja ne ga shi wanda ke cikin kabarin. La, al'amru bil aks, ba haka yake ba, ba haka yake ba. Ka bar shi daidai daidai, ka bar shi daidai daidai. An gane dai wannan kabari ne, an gane wannan kabari ne. Kar ka dandabe shi zanto flat, a'a, ba a haka. Kar kuma ka daga shi yayi yawa. Kar kuma ka zo ka ce zaka sa wani siminti, a sa bulo, a ɗauki birkila ya je ya aiki kamar mai siyan fili. Ka zalunci mutane, ka cinye gurin da za a iya binne jariri ko a binne sa'anka a gurin. Balle kuma ta kai ta kawo abin maka ɗakin ziyara. Ko sai a je katon makabarta da bi katon fili, nan kabarin wane ne, sai kuma a bar fili wannan ciki da ciki ne guda na ziyara ne. In kun zo ziyara, ga inda za ku shiga nan, ku zauna a nan, mai karatun kaza ya karanta, mai sauke kaza ya karanta, mai kaza ya karanta. Har wani darasu ake bayarwa a irin wannan gurin, wanda falalar darasin da ake bayarwa a wannan gurin A gurin masu wannan mentality din ya fi darasin da ake bayarwa ba irin wannan gurin ba. Ba ka da wani abin da za ka iya kafawa na wannan ka ce ga dalilinka wanda ya ce ma kai haka. Ka'idar da za ku dinga riƙewa ko da yaushe, al'aslu fil ibadati al-man'u illa ma amara bihi shar'u. A ibada, komai gani a cikin ibada asalinsa haramun ne ka yi shi, sai sanda shari'a ta ce maka je ka yi kaza, shine shari'a yanzu. Shi kuma a ɗabi'a, a mu'amala, a abinci, tufafi, komai, shi kuma asalinsa halak ne kai komai, illa ma harrama shar'u, sai abin da a shari'a ta zo ce maka banda wannan, kar ka ci wannan, kar ka sa wannan, kar ka je guri kaza. Yanzu shari'a ce ta zo ta ce maka karkai, karkai, karkai. Amma kuma a gurin ibada ce maka akai kar ka yadda kai, sai abin da aka ce maka yi sannan suka je kai. Zaka duk abin da zaka a gidan duniya, ka fara ƙoƙarin nemo dalilinka kafin ka yi shi. Ka fara ƙoƙarin nemo dalilinka kafin ka yi shi. Kuma ka gane cewa kana iya faɗawa cikin batattu. Shine faɗin watan Ibn Taymiyyah da yake faɗa, qubhan liman nabadha al-qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Sai tur da wanda zai ɗau Qur'ani ya jefar da shi baya. Duk sanda zai dalili, in zai kafa dalili ce ai za a yi kaza, ya qulu qala al-akhtalu, sai ya ce ai akhtal wani filosofa ne, wani mawaki ne, sai ya ce ai akhtal ya ce kaza. Ma'ana kamar kai ne ka ce ai to a hankalta ma in ka kalli kaza, ai sai ku ce kar, ai a hankalta ma in ka kalli kaza ai kaza ne. Jiya ina kallon wata muƙabala ta Malam Anas da wani malami wai mai barota. Ina kallon muƙabala, shi mai barota ya faɗi cewa annabi shine baban Annabi Isa. Ba kuma shi ya faɗa ba, shi mai barota ɗin karantawa ya a cikin diwani, an ce annabi shine baban Annabi Isa. Sai kuma wanda ya kawo baitin sai ya ƙara a gaba, sai yake cewa a al'adar mutane aure ne yake riga samuwar ɗa, amma a nan gurin an samu bil'aksi, wato ɗa ne yake fara samuwa kafin aure ya samu. Tambayar da aka yi mai ɓarota ita ce, idan har ta tabbata ka ce wannan shine shi Annabi sallallahu alaihi shine baban Annabi Isa alaihi salam, to kamar na ɗaya ka karyata Allah ne, domin shi Allah ga abin da ya faɗa: wadaraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Allah ya ce ta kare al'aurata, sai muka yi busa a ciki daga ranmu, in ji Allah, sai muka yi busa a ciki daga ranmu, kuma ta gasgata Allah, ta yadda cewa abin haka yake. Gashi can da abin da Allah ya faɗa, a'a, anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Ya za a in yi ɗa alhalin ba wani namijin da ya mu'amala da ni, ni go ba mutum ne banza ba, ba karuwa ba. Aka ce to wannan dai al'amarin ubangijinki ne. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Haka ubangijinki ya ce wannan abu ne mai sauƙi a gurina in yadda nake so. Shi yasa da bayan ta haihu, fa ata ahal makhadu ila jiz'in naklati waye waye qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma saboda wannan abun kunyar, ina ma na mutu tun kafin yanzu. Amma dai duk da hakan, tunda Allah ya za a yi hakan, ta ɗauki kaddara Allah din, ta riƙe, ta yarda haka shi ta goyo shi mata ta cikin gida. Fa hamalatu, sai ta taho da shi cikin mutanenta. Suka dinga ce mata, haba ya uktu Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya? Fa asharat ilayhi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya zami magana da wanda ke cikin zanin goyo? Ta ina zami magana da shi dan jariri a cikin zanin goyo?
Sai fara ba su amsa, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma amutu. Haka ne ko? Duk ya gama yawma, duk ya gama kawo wa'annan abubuwan. Yau sai ka zo shi can Allah ya ce ta kare al'aurata, Allah ne ya sa aka yi busa a ciki daga ransa. Kai kuma ka ce a'a, annabi shine babansa, annabin da ba a haife shi ba sai bayan annabi isan ya bar gidan duniya. Ni ba rahoto nake muku, kun gane ko? Ni ina ba ku labari ne, rahoto nake muku, amma dai muƙabala tana cikin wayata, wani ɓangaren muƙabala yana cikin wayata, inda wanda yake da buƙata ba wani abu ne ba, ko kuma ka je ka bincika zaka same shi, ba wani abu ne wanda yake boyayye ba. To kaga a nan gurin a ƙoƙarinka na ka kambama annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ci mutuncinsa. Inda babu girman kai a cikin lamarin, sai ka gaskata cewa wanda ya faɗi wannan kalmar zai iya yin kuskure. Wanda ya yi wannan waƙar waƙa ya, kuma duk wanda ya san waƙa tana da wani irin ja. Kai ba waƙa ba, wannan mambarin da mutum zai zauna ya karatu ko ya hau ya kuɗu ba, tana da ja, yana da ja wallahi. Akwai sanda zaka zo kawai ɗan Allahu akbar su zuga ka, kawai a sa maka batiri, kana karatu ana Allahu akbar, ka ce dan uban Tinubun. Karatu ne a ɗiba da a ɗiba, dan uban Tinubun, waye Tinubun? Sai dare kawai, ba fa faɗa ne ba, ni ina muku misali ne kawai. Sai ka je gida ƙarfe 3 dare kuma sai ga mutane da bindiga a kanka, Tinubu ya aiko a ɗauke ka, ka zage shi. Ja ne. Haka ita ma waƙa take da ja. Sai da kake yin waƙa wata ran zaka ji waƙar ta taho, ta taho, ta taho, sai kawai ka saki layi, amma kuma sakin layin ya sa waƙar ta yi daɗi. Wani sai ya kasa goge wannan sakin layin saboda kawai wannan. Ina boarding, ina SS3, sai muka yi, sai na yi waƙa za mu gama makaranta. A cikin waƙar sai na ce, Allah kai salati ga Ɗaha ɗan Abdallah, shi ne bawan nan da ya karɓo mana sallah, shi ne irin wannan dai na zo kawai. To a ƙa'ida sai an titsiye ka, sai an zo da kai a makaranta, sai an maka screening ɗin waƙarka, ta karɓu ko bata karɓu ba. Kawai sai ina zuwa da na karanta, ga principal ga waye, na karanta Allah kai salati ga Ɗaha ɗan Abdallah, a ce dakata, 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 a ina ka samu wannan? A ina ka samu sunan annabi Ɗaha? Na shiru, na ce a gashi nan, Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Me yasa aka Allah ce alaikal qur'ana? An ce Ɗaha kuma an ce ma anzalna alaikal qur'ana. Ai sai ce a'a, kar ka ce mana wannan, ɗauko tafsiri ka duba ka bamu wanda ya ce Ɗaha sunan manzan Allah ne. A aka ce ka ga shi ta ɗauko wancan da ka ɗauko ka buɗo Ɗaha, sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ne ya san me yake nufi da haka. Ka gane Hausa ta ko? Allah ne ya san me yake nufi da haka. Ba yadda kake cewa Ɗaha ɗin sunan annabi ba ne, a'a, kawai sai ga su malaman suna cewa Allah ne ya san me yake nufi da wannan, irin yadda shi san me yake nufi da alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ha mim, qaf, sad. Duk waɗannan babu wanda ya san me yake nufi da su idan ba shi ba. To su ma, shi ma wannan haka yake. Da haka abin da sun nuna mana a nan gurin, kar mu dinga amfani da tunaninmu. Tunaninmu ba shari'a ba ne ba. Kan mu dinga amfani da hankalinmu. Hankalinmu bai kai ko ina ba.
Ni za ka zo ka rinka cin mutuncin bawa.
Hankalinmu bai kai ko ina ba. Ba za mu iya gane duk abin da muke yi ba. Ina fata an fahimta. Da Allah ku yi haƙuri.
Ni za ka zo ka rinka cin
Ku yi haƙuri, Allah ku yi haƙuri. Da Allah, ba na son wannan, da Allah. Ai an fahimta ko? So da haka duk abin da za ka yi, kana buƙatar ka nemo dalili, ka ɗauko abin da ya tabbatar da wannan abin da ka faɗa haka yake. Hadisi na gaba, kada haka da Allah, a yi amfani da hankali da Allah. Mara lafiya ne.
Mara lafiya ne. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kullama kana lailatuha min rasulillahi, duk sanda ya zamto daranta ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana duk sanda ya zamto cewa yau kwananta ne manzon Allah a ɗakinta yake, ya khuruju min akhiril layli ila al-baqi', sai manzon Allah ya fito a ƙarshen dare sai ya tafi makabartar Baqi'. Fa yaqulu, sai ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, atakum ma tu'aduna gadan mu'ajjalun, wa inna insha Allah bikum lahiqun, Allahumma ighfir li ahli baqi'i al-gharqadi." Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a kowane dare in ya fito ya kawo ziyara makabartar Baqi'a. Haka na Aisha ta faɗa, ta ce kowane dare sai ya fito, in dai kwananta ne zai fito da daddare, zai je makabartar ya ziyarci makabartar. A makabartar kuma in ya je, abin da yake faɗa shine wannan addu'ar da take faɗa: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa atakum ma tu'aduna gadan." Wato aminci ya tabbata gare ku, ya ku gida wanda yake na mutane masu imani, wa atakum ma tu'aduna gadan, abin da ake muku alƙawarin nan zai zo muku gobe, ya fa riga ya zo, gashi nan ya zo. Abinda ake muku alƙawarin zai zo muku gobe na cewa akwai mutuwa, akwai kaza, akwai, to ku yanzu ku ne shaida, gashi nan a gaban ku, ku ne shaida, ya tabbata, ya riga zo muku. Mu kuma mu'ajjaluna, an jinkirta mana namu, mu an jinkirta mu sai lokaci na gaba. Amma duk da hakan, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma insha Allahu wataran sai mun sadu da ku, sai mun zo inda kuke ɗin nan. Allahumma ghafir li ahli Baqi', ya Allah kai rahama ga mutanen Baqi' al-Gharqad, wato al-Baqi' al-Gharqad, li ahli Baqi' al-Gharqad. Gharqad sunan wata bishiya ne, haka suke kiran gurin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mahallin shahid, wannan shine cikon wannan babin da ya faɗa, ziyaratul quburi wa ma yaquluhu zairu, da abin da wanda ya ziyara zai faɗa. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Buraida radiyallahu anhu qala, daga Buraida Allah ya kara masa yadda ya ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuhum idha kharaju ila al-maqabir an yaqula qailuhum. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya musu idza kharaju ila al-maqabir, in suka fito suka tafi makabarta da sunan za su je ziyara, an yaqula qailuhum, mai faɗin su ya ce, wato mai magana daga cikin su in zai magana, to abin da zai faɗa din sai ya ce: "Assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, as'alu Allah lana wa lakumul afiya." Ce amincin Allah tabbata gare ku, ya ku ƴan wannan gida, ya ku ƴan wannan makabarta, minal mu'minina wal muslimina, mu'minansu da musulmansu, tunda wannan kaga addini maratib ne, akwai muslim, akwai mu'min, akwai muhsin. Sai ya ce to wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma insha Allahu muna nan tafi, muna nan tafi zuwa gare ku. As'alullaha lana wa lakumul afiya, ina roƙa wa kaina, ina roƙa muku ni da ku, ina roƙa mana Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu kuɓuta. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a duk sanda ya je ziyartar kabari, ko kuma ya koya wa sahabbansa, ya ce idan kun je ga abin da za ku ce. Da haka abin da za mu lura da shi a nan gurin shine, yanzu kana buƙatar ka gane cewa nan dai gashi an ce manzon Allah ya shiga, ya je ziyartar makabarta har da daddare, kuma ya ɗauki abin ma kamar matsayin ibada, tunda ita na Aisha cewa ta kana idan daranta ne, in daranta ne, yau kwanan ɗakinta ne, to manzo Allah yakan fito sai ya tafi makabarta a ƙarshen dare. Kaga kenan ibada ce ita ma karan kanta. Sannan menene hikimar zuwan da daddare? Akwai hikimomi la ya'lamuha illa Allah. Amma daga cikin abin da zai iya fito maka fili, babu wani lokacin da bawa yake iya zama ko ɗan iska ne ya zauna haka ya tuna Allah kamar dare. Ka ji duniya ta tsit, ka ji duniya duka ta tsit, Ba wanda ke motsi. Ko kuma ka tashi tsakar dare wata ran ana share ruwa, ka tsaya a tsaye ka leƙo ƙofar gidanka, kai awa ɗaya ba ga wani ya gifta ba. In ka ji ƙara na kwaɗo ne, shi ma kwaɗon in ruwa ya zafi shiru, in ruwa ya yi ruwa tsit yake yi, sai an ɗaga ta sannan sai fara wannan ihun ko shi ko gyare. A lokacin da kake rufe taga, kake jan bargo, kake kashe fanka, kake kulle ƙofofin gidanka don kasa dinga duka suna ma ƙara, ruwan yake zuba. A lokacin shi wancan da wancan da waccan da waccan suna cikin makabarta, ba lema, ba rumfa, babu komai. Haka in bera ya shiga cikin ramin su, haka ruwan zai dinga gangarawa cikin wannan ramin nasu, ya jike su, ya sharkaf da su, ba kuma yadda za su iya yi. Me ya kai wannan? Me ya kai wannan? Bawa inda yana da abin da zai iya wa kansa ya hana kansa zuwa kabari, ya kamata ya wa kansa, don fitar da take cikin kabari ta fi ƙarfin hankalin mai hankali. Sai dai alhamdulillah, Allah ya kawo halli, ya kawo mafita, tunda ya ce yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. In dai ya zamto cewa kana kan wannan hanya madaidaiciya, to dan ka mutu la khawfun alayka, kar a ji ma tsoron komai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra. Dan ka mutu, in dai da imaninka ka mutu, da kyakkyawan aikinka ka mutu, to ka sani cewa kada wanda ya yi bakin cikin ka mutu, kada wanda ya ci tsoron ka mutu. Domin wanda yake bakin cikin ka mutu, da ma a dawo da kai, inda za a dawo da kai din shi zaka ci kwana ka ce Allah ya isa, bai sa ka dawo da ni. Mun fahimta ku? Inda za a dawo da mutumin kirki da ya mutu, saboda san da ake masa, saboda malintarsa, saboda iliminsa, saboda alherinsa, sai a ce Allah ka dawo mana da wani da ya mutu, sai Allah ce gashi na dawo muku da shi. In dai abin da kuke kallo a gurin nasa hakan yake, wallahi da ya dawo zai fara tsine muku, ya fara cin kwalarku. Dan me kuka ɗauko daga cikin ni'imar da Allah yake mu? Shi sa duk wanda ya bar duniya mutumin kirki, maraba yake wa kansa. Haka fa annabi ya faɗa. Cikakku dinga jinkirtawa magawa, da an mutu ku haɗa ku je ku kai. Sai domin ko dai ya zamto cewa mutumin kirki ne, to kun riƙe shi ne wasu mintuna, kun hana shi ya shiga cikin rahama ubangijinsa. Kabarin shi ne farkon rahama da zai fara shiga. Ko kuma ya zamto mutumin banza ne, to kun ɗauko mutumin banza kun bar shi akan ku, kun ɗora shi akan kafaɗa ku. Da haka ba magana ake ta ku dinga yanga ban a ɗauko gawa, ai sauri kawai fa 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 a je abin ne a abin da za a yi. Ya ce ko dai mutumin kirki ne, to kun gaggauta shi kun kai shi zuwa gidansa. In kun riƙe shi kuma kun riƙe shi, yana nan yana dan Allah ku kai ni, dan Allah ku kai ni. In kuma kun ajiye shi kun ki kai shi, sai ɗansa ya zo daga Lagos, shi yana nan yana Allah ya isa, na ruwanku da shi, na ruwanku da shi, ku je ku kai ni kabari na, ni ban ce ku jira wani ba, saboda ya san me zai tarar. Amma fa idan na banzan ne, shi zai dinga muku ihu, kar a kai ni, kar a kai ni, an tafi kabari, liman ka ba su haƙuri, kar su binne ni, kar su yi kaza. Amma wa yake ji? Sai an je an binne. Kuma daga sanda aka gama binnewa, kuna juyowar ku tashinsa, juyowar ku tashinsa. Wanda ya taɓa binne mahaifi, in ya tada wannan hadisin ko na manzan Allah, wanda ya taɓa binne mahaifi ko mahaifiya ko ɗa na ciki, duk ƙanƙantarsa, duk sanda ya tuna da wannan hadisin na manzan Allah, to ba lallai bacci ya same shi a ranar ba. Cewa kana juyowa za a tashe shi, yana jin ƙarar takalman kusan da kuke tafiya, yana jin ƙarar takalman kusan da kuke tafiya. An tashe shi sai ya ji wannan ƙarar takalman naku, sai ka tunanin to yanzu babana a wani hali yake da ya shiga cikin nan gurin. To baban naka ba shine abin tunani ba, abin tunanin shine kanka, a ya zaka shiga? Shi tashi ta ƙare, ya riga ya shiga. Idan mutumin kirki ne, ya tafi da alherinsa. Idan mutumin banza ne, ya yi sa'a kana gidan duniya, za ka iya masa aikin da zai fanshe shi a gurin ubangijinsa. Idan mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariyatun aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. In da adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai abu guda uku kadai: ko sadaka jariya, ko ilimin da yayi ya bari a gidan duniya. Ilimin littafi ya rubuta, Imamun Nawawi ne rubuta littafin nan, shekaru ɗumbi da rasuwarsa ana karanta shi har yanzu. Aw waladun salihun yad'u lahu, kuma ya sa'a yana da ɗa na gari, yana masa addu'a wannan ɗan, Allah ka ji kan babana, Allah ka babana rahama. Wata rai sadaka ya ce wannan ladan na haƙura da shi, na ubana ne wannan abin da ne, ai yayi sa'a shi. To kai a me zaka tafi? Tambaya kenan. Kai a me zaka tafi? Ga kuma can abin da annabi yake faɗa, Babu abin da ke cika burin ɗan adam sai ƙasa. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takathur, at-takathur, ƙoƙarin tara komai na gidan duniya, ya ki halak, taro can taro can, ya ruɗe kuma ya sa kun manta da Allah, ya sa kun manta da kabari, kun manta da wuta, kun manta da aljanna. Ba za ku dawo cikin hayacinku ba har sai kun ziyarci makabarta, har sai an binne ku, yau ku ne cikin makabartar. To a nan za ku fara nadamar cewa ya laita ni kuntu turaba. Anan za ku fara nadamar cewa me yasa aka haife ni. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla, a maida ni, a maida ni, a maida ni, tabbas zan yi aikin alherin an ban daman nan. Haba, da haka mutuna, in ka tashi da daddare ka kalli duk wani mai ƙarfi, ka kalli wani ɗanka wanda yake da ƙinji, sai ga in ka sai ka ɗaga cinye saka yar ta dawo kan katifa dam, sai dai ya juya kwanciya kawai, bai ma san kayi ba. Kai ma ɗin inda za a sa maka kyamara yadda kake baccin naka, sai ka ce ba kai ba ne, ƙarya ake maka. Muka wani jahilin aiki, wahala ta yi wahala, na dawo sai in kwanta, sai da safe ake ce mun waya kake, wai ya kake wannan bishari ne kwana biyu ne? Ban san wulakanci fa, wannan sharri ne. Ni ban taɓa yin wani abu mai shari ba. Ba ka taɓa wani abu shari ba? Sai wallahi ƙarya ne, har da rantsuwa ƙarya ne wannan, ba a yi ba. Ta ce ba komai. Kasan su kuma daga cikin abin da Allah ya taimaki mata da shi, daga sun fi kowa iya kama mai laifi, suna son su kama mai laifi, sun fi kowa sanin hanyoyin kama shi. Wallahi kawai ne bacci kawai, na tashi da safe sai daga an turo min bidiyo, Samiya ta jefo min kafa ɗaya nan ta wajen wannan wuya na sai mun shari nake yi, ta ake yi, wannan shi ne baban Samiha yana bacci, ga Samiha nan ta danne shi. Na ji fa ga magana ta raɗau, ni kuka sai mun shari nake yi. A wannan lokacin inda za ka tashi ka je ka kalli makabarta a wannan lokacin, ba fitila, gidanka da fitila, ba fanka, gidanka da fanka, babu kaza, gidanka da kaza, ga ciyawa tsakiyar kabari da kabari, gidanka shara in ba a bisa an yi bala'i da kai. To ya kamata ka tuna Allah, ka tuna cewa lallai akwai wani abu. Uthman radiyallahu anhu aka ce duk sanda ya je makabarta wasu lokutan su ma yake yi. Ce me yasa ya wanda Allah ke kunyarsa, ya sahabin manzon Allah, menene abin da yake sa ka shiga wannan halin in ka je makabarta? Sai ce waye ina tunawa ne na ji manzon Allah ya ce kabari shine farkon, shine ƙarshen gidan duniya, kuma shine farkon gidan lahira. Idan ma'abocinsa ya ji daɗi cikin kabari, abin da zai zo bayansa ya fi daɗin daɗi. Idan kuma ya ci wahala a cikin kabarinsa, wahalar da zai samu bayan wannan kabarin ta fi ta kabarin wahala. Ce wannan abin da ke tayi min da hankali, me ake cikin wannan kabarin? Me ake cikin wannan kabarin? Allah samu cika da imani. Wa Ali bin Abbas radiyallahu anhu ma qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi quburin bil Madinati. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce wasu kaburbura ko wata makabarta a garin Madina. Fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai manzo Allah ya juyo ya kalle shi da fuskar sa, fa qala, sai ya ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, yaghfirullahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athari. Ya amincin Allah tabbata gare ku ya kuma abota wannan kabarbura, Allah ya gafarta muku, mu ma ya gafarta mana. Antum salafuna, ku ne magabatanmu, wa nahnu bil athari, mu ma muna nan a baya sai mun zo. Wancan mawaƙin da yake faɗa, inda wani zai dawama a gidan duniya, inda wani zai dawama a gidan duniya, to da manzon Allah ya kasance hayyan wa baqiya, da annabi ya zamto rayayye wanzajje, da an ban manzon Allah shekara dubun dubun ne da an ban manzon Allah. Tun daga manzon Allah ya tafi ya bar duniya, to ka tabbatar da cewa kai ba taka bace, sai ka bata wata rana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya mana albarka.
Duk abin da muke nema na alkhairi, Ubangiji Allah ya bamu. Duk wani sharri da ke tunkara mu, Ubangiji Allah ya mana katanga da shi, Allah ya kare mu da shi. Ubangiji Allah ya wadamu nan mu albarka. Ya Ubangiji, ɗaliban mu, abokan mu, 'yan uwan mu, iyalin mu da kowa, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, duk marasa lafiyan cikin mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, wannan rayuwa da ake ciki ta kunci, Allah ka yalwata wa kowa. Wannan tsadar farashi, ya Allah, kai ne arrazzaqu, Allah ka azurta kowa. Ya Allah, kar ka bar mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka iya mana duk abin da ba za mu iya ba. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.